Kwana, ban kwana, ban kwana.
Wannan shine lakabin wannan kaset kamar yadda kuka ji daga bakin Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, wato Ban Kwana da Gwani. Wato kaset ne da ya ɗauki bayanin malam na ƙarshen rayuwarsa na Bauchi da Maiduguri da kuma nan jihar Kano. Bayan wannan bayanai masu matuƙar fa'ida da mutane suka yi ta kiraye-kiraye wannan cibiya ta sanya musu wannan kaset a faifan CD, insha Allahu Allah ya tabbatar da hakan, an yi hakan. Bayan shi akwai kaset mai taken Ishara na Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam, sai kuma ta'aziyya na Sheikh Malam Abubakar Giro da sauran malamai kamar Bin Usman da sauransu. Da fatan Ubangiji Ta'ala ya ji kan malam ya kuma gafarta masa, ya sa aljanna ce makomarsa. Mu kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. A iya neman mu a cibiyar yaɗa kasakasan addinin musulunci da ke Brigade, wato Darul Hadith Islamic Cassette da ke Brigade Kwana Tudun Wada, ko kuma a neme mu a lambar waya kamar haka: 064935398, ko kuma 08028619682. Darul Hadith Islamic Cassette, Kano State.
Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ban sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ban sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba ko wane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu mai wa juna addu'o'i na fatan alkhairi. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ban sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba ko wane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu mai wa juna addu'o'i na fatan alkhairi. Yana da
Ya Allah ka kare malamanmu na Kano. Allah ka kare Dr. Ahmad Bamba. Allah ka kare Sheikh Abdul Wahab. Allah ka kare Sheikh Aminuddin. Allah ka kare saura. Allah ka kare,
محمود آدم.
Allah ka kare muna malamanmu bin Usman.
اللهم ارحم شيخنا جعفر محمود آدم.
Dr. Ahmad. Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa.
اللهم ارحم شيخنا جعفر محمود آدم. اللهم ارحم شيخنا جعفر محمود آدم.
Gaske ne, har takarda ma waɗansu sun rubuto, wai gaske ne cewa da yawa daga cikin yan uwa waɗanda suka yi karatu a jami'ar musulunci ta Madina wai suna adawa da kai ko suna faɗa da kai ko suna yi maka raddi ko wani abu makamancin haka, ko ba ga maciji tsakaninka da su? Dan an sa wannan tambayar sai ce ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba, ko alama ba gaskiya ba ne ba. Babu wannan abin da kuke tsammani. Abin da nake nufi da babu wannan abin, in ya kasance mutum 10 ne wanda daga lokacin da Ubangiji ta'ala ya sa muka fara daura a nan Maiduguri suka tafi Madina, to ka tabbatar cewa muna da kyakkyawar fahimta 100% da mutum 8 zuwa 9. Ina fata an fahimta. To kaga zargin su akan cewa ba mutanen kirki ba ne, wannan ba daidai ba ne ba. Daga cikin su akwai wanda suke ziyarta ta har Kano, daga cikin su akwai wanda tun da zo nan gurin kusan kullum muna tare da su, daga cikin su akwai wanda suke zuwa su halarci wannan darasin, daga cikin su akwai waɗanda ko da ba su halarta ba za su bi ta rediyo ko talabijin, wani lokacin ma su ji wani abu su nemi ƙarin bayani, ko kuma su kansu su ƙara bani wani haske, ko kuma su ce ga wani abu da na faɗa da suke ganin ba haka ba ne, da a ce za a ce kaza, da a ce za a ce kaza, sun san ne na san su. Dan saboda haka kaga maganar a yada irin wannan jita-jita tsakanin jama'a bai kamata ba. Ina fata an fahimta. Wannan baya hana a samu wani ɗaya ko wani biyu da.
Da yake da wani ra'ayi ko wata manufa, wannan kuma baya nuna kai hukunci akan dukkan mutane. Ina fata an fahimta. Kowane mutum ka ma'amalance shi da gwargwadon abin da yake tare da shi na takawa da tsoron Allah. Kowane mutum ka ma'amalance shi kuma ta fuskar abin da yake da shi na kasawarsa. Wanda yake da takawa da gwargwadon tsoron Allah nashi da kyakkyawan niyya da ikhlasi da san musulunci ya ci gaba, ba wai sai ta sunan shi ba, ba wai sai ta sunan kowa ba, shi dai manufarsa ya za a yi musulunci ya ci gaba. An zo kungiyarsa ba zo kungiyarsa ba, an zo karkashinsa ba zo karkashinsa ba, an zo cibiyarsa ba zo cibiyarsa ba. Kaga wannan shine mutum na gari abokin tafiya. Wanda ko yake ganin babu yanda za a yi musulunci sai an makale da sunansa, to kaga nan ya nuna dukkan musuluncin da sahabbai suka yi a baya kuskure suka yi, tunda a lokacin ba wannan sunan da yake kira kai. Da haka gaskiya tana cikin littafin Allah, tana cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wato ban yadda ba da dukkan wani wanda zai ji wani ya zarge ni ko ya zage ni ko ya min raddi, ya ce zai shagala da shi ko sai faɗa da shi ko sai rigima da shi. Dukkan wanda ya yi raddi ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya kasance ya faɗi gaskiya cikin raddinsa sai mu karɓe ta wannan gaskiyar da ya faɗa, ko ya kasance ƙarya ya faɗa cikin raddinsa, to kuma wannan dan me zaka shagala da shi? Kuma dukkan mutumin da ya faɗa maka bakar magana kai a karan kanka ya zage ka, ɗaya daga cikin biyu ne, ko ya zanto ka cancanci zagi ya zage ka, tunda ka cancanci zagi yanzu zagin da ya maka sai ya sa sai ka gyara kuskurenka, ko ya zanto baka cancanci zagi ba ya zage ka, to a sa'ilin nan ya rage maka wani ɓangare na zanubanka kenan. Da haka dan me zaka damu? Kuma kar ka taba ɗauka cewa ga wani mutum a duniya wanda zai zo dan zalakarsa, dan fasaharsa, dan hidima da aiki da yake wa musulunci, dukkan mutane su goyi bayansa. Ba taɓa ba a da a tarihi ko ba za a taɓa ba daga nan har ƙasa ta naɗe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yafi kowa sallallahu alaihi wasallam, amma mutane sun yi adawa da shi a Makka. Yan garin su da suke kiransu da suna Al-Amin, ƙarshe su ne suka kore shi daga garin su. Lokacin da ya je wajen Warqata bin Nawfal, Warqata bin Nawfal ke cewa ya laitani fiha jaza'a, laitani akunu hayyan iz yukhrijuka qaumuka. Ina ma ina da rai, ina ma zai zanto ina cikin samartakata da jin ƙarfin jikina lokacin da mutanenka za su kore ka daga garinka. Manzon Allah sai ke mamaki, awa mukhrijiyahum, yanzu za su kore ni daga garin nan? Warqata bin Nawfal ya ce ba wanda zai zo da irin abin da ka zo da shi face sai an yi adawa da shi. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan min al-mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowane annabi an sa masa dan adawa, sai kai dan kana wa'azi, dan kana tafsiri ko kana hadisi ko kana wani abu, ba za a sa maka dan adawa ba. Wannan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da kai. In ba wannan ma rayuwar ma ba ta daɗi. Gishirin rayuwa ya adawa da kai, wani ya hasadar ka, wani ya zage ka ya rage maka zunubi, wani ya maka hasada ya ƙara ɗaukaka ka. Wai Imamu Suyuti bayan ya kammala rubuta littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, a can ƙarshe sai ya masa wani tazyil da waɗansu abiyat: wa idza arada Allahu nasra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi laula isti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu tibu arfil udi. Yake cewa idan Allah ya yi nufin ɗaukaka wata falala da take ɓoye ba a santa ba, in yana son ya yaɗa ta, sai ya yaɗa ta ne akan harshen mahasada. Laula isti'alun nar fi ma jawarat, ba dan wuta da take kamawa ba idan an yi maƙwabtaka da ita, ma kana yu'rafu tibu arfil udi, da ba a gane tsakanin sauran itace da turaren wuta. Amma turaren wuta lokacin da wuta ta dan ƙone shi ya ji zafin sai ya ba da me? Ina fatan kun fahimta. To haka rayuwa take, dole sai an tafi da wannan. Babu yanda za a aikace kowa ya soka, babu yanda za a aikace kuma wato ainihin kowa ya darda abin da ka faɗa. Kuma abin da nake kira ga yan uwana ɗaliban nan shine gishirin rayuwa, ka samu ne ya adawa da kai. In ba wannan ma rayuwar ma ba gishirin rayuwa ya adawa da kai, wani ya hasadar ka, wani ya zage ka ya rage maka zunubi, wani ya maka hasada ya ƙara ɗaukaka ka. Wai Imamu Suyuti bayan ya kammala rubuta littafin Al-Itqan fi Ulumil Qur'an, a can ƙarshe sai ya masa wani tazyil da waɗansu abiyat: wa idza arada Allahu nasra fadilatin tuwiyat ataha laha lisana hasudi laula isti'alun nar fi ma jawarat ma kana yu'rafu tibu arfil udi. Yake cewa idan Allah ya yi nufin ɗaukaka wata falala da take ɓoye ba a santa ba, in yana son ya yaɗa ta, sai ya yaɗa ta ne akan harshen mahasada. Yace laula isti'alun nar fi ma jawarat, ba dan wuta da take kamawa ba idan an yi maƙwabtaka da ita, ma kana yu'rafu tibu arfil udi, da ba a gane tsakanin sauran itace da turaren wuta. Amma turaren wuta lokacin da wuta ta dan ƙone shi ya ji zafin sai ya ba da me? Ina fatan kun fahimta.
To haka rayuwa take, dole sai an tafi da wannan. Babu yanda za a aikace kowa ya soka, babu yanda za a aikace kuma wato ainihin kowa ya darda abin da ka faɗa. Kuma abin da nake kira ga 'yan uwana ɗaliban ilimi, ilimi kogi ne, yana da faɗin gaske, bahrul la sahila lahu, duk yadda mutum ya kai ba zai je makwararsa ba. Da haka har yanzu ina jin kaina a matsayin ɗalibi ne, yanzu ma nake neman ilimi. Duka ban fi kwana 10 da dawowa daga makaranta ba na taho nan Maiduguri tafsiri. Na yi kwana 40 da wani abu bana nan, kuma neman ilimi na tafi wajen Najeriya, kuma zan koma nan gaba. Har yanzu ina jin cewa ni ɗalibi ne. Da haka abin da nake ba da shawara ga dukkan ɗalibin ilimi, ya rinka jin cewa har yanzu shi ɗalibi ne da sauransa. Kar mutum ya ɗauka dan ya kammala wani matakin ilimi shikenan ya je makura, ya zama shikenan fatawa da sauran al'amura. Dole yana buƙatar bincike, mutum ya ƙara himma da ƙwazo cikin harkar neman ilimi. Da haka wannan shine shawara da nake ba mu. Kuma kar ku taɓa ɗauka cewa shaidar kanmu a haɗe ko shaidar mun zama ɗaya ina shaida ta cewa kan mutane sun haɗu, to ya tabbatar ya yi kuskure. Khiratu khalqillahi a ban kasa bayan annabawa su ne sahabban manzon Allah. Abdullahi dan Mas'ud ya ce Ubangiji ta'ala ya leƙa zukatan mutane a ƙarshen zamani, sai ga zuciyar da tafi kowace tsafta da haske ita ce zuciyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi, ya turo shi dan ya zanto shine khatamun nabiyina, shine kuma imamul mursalin ɗinsa. Sai Ubangiji ya sake leƙa zukatan bayi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya samu zuciyar da tafi kowace tsafta bayan ta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce zuciyar sahabbansa. Da haka sai ya zaɓe su, ya kawo su, suka yi zamani tare da annabi din, suka zanto waziransa, suka aura masa, ya aura musu, suka yi maƙwabtaka da shi, ya yi maƙwabtaka da su, suka zanto su suke tare da shi a yaƙin Badar da Uhud da sauransu. Tare da haka, duk da wannan matsayi da sahabbai suke da shi, in ka samu matsala ɗaya da suka yi ittifaki, to za ka samu guda 10 da suka yi saɓani. Dukkan wanda yake ta'amuli da littattafai na fiqhu na shari'a ya san akwai wannan. Kafin ka sami mas'ala guda ɗaya min masailal ijma', sai ka samu mas'aloli guda 10 min masailal khilaf. Sai an saba so 10 kafin a haɗu so ɗaya. To amma bambanci tsakanin sabanin su da namu, tunda su akwai kyakkyawan niyya, ba wai kawai ina sabawa wani dan wani ba ne, ina sabawa wani dan ba dan garinmu ba ne, a'a, dan shine ijtihadi na ya kare sai in saba masa. Kuma da na saba masa bana adawa da shi ko in ce dole sai ya dawo ya bi nawa ko ni sai na bi nashi. Zan faɗi nawan in baje kolin dalilai, shi ma ya faɗi nashi ya baje kolin dalilai, shikenan mutane kuma su yi hukunci waye fa ba da dalili mai kwari su ɗauka. Haka ake tsakanin Abubakar da Usman da Ali, haka ake tsakanin Abdullahi dan Mas'ud da sauran sahabbai. Usman bin Affan yaƙin haji yana yin raka'a hurhudu. An tambaye Abdullahi dan Mas'ud ya ce raka'a biyu ake dan ita manzon Allah yayi. Amma lokacin da Usman dan Affan ya wuce zai limanci, Abdullahi dan Mas'ud ya bi shi kuma aka yi raka'a huɗu tare da shi. Masu tsegumi suka je suka ce ba kai kake ba da fatawa raka'a biyu ake aikin haji ba, ya kuma yin raka'a huɗu ya wuce ka je ka bi shi sallah? Yake ta eh, har kwanan gobe fatawa ta raka'a biyu ake yi, amma na bi shi sallah tunda shine amirul mu'minin, li'anna al-khilafa sharrun, saɓani sharri ne. Yace amma har gobe fatawa ta raka'a biyu ce. Ma'ana dan na saba maka a wajen fatawa ban zama abokin adawarka ba, haka dan ka saba mun baka zama abokin adawata ba. Imamu Shafi'i suka yi muqabala shi da wani tun bayan isha'i har ya zuwa subahi, sai da aka yi kiran as-salatu kan mas'ala ɗaya. Bayan kowa yana kare tashi, ya kawo dalilan kare tashi, da aka tashi wani abin mamaki shine shi ɗayan yana cewa Shafi'i kafi da gaskiya, da na ji dalilanka na gane kafi da gaskiya. Shafi'i yana cewa wallahi ni ko yanzu da na ji naka sai na ji kai ne kafi da gaskiya. Saboda domin don Allah ake, dan ikhlasi ake. To wannan tsarin shi ya kamata ɗaliban ilimi su tafi. Don haka kar ku taɓa ɗauka cewa masu wa'azi na sunna akwai wani wanda nake ɗaukar shi a matsayin abokin adawata ko akwai wani wanda nake ɗaukar shi a matsayin abokin gabata. Dukkan masu wa'azi na sunna ina ɗaukar su a matsayin ƴan uwana ne. Illa iyaka abin da kawai nake so ƴan uwa su fahimta cewa muna da ƴan uwantaka ba shi ke nuna ba za mu yi saɓani ba, kuma cewa mun yi saɓani ba shi ke nuna mu yi adawa ko mu yi faɗa ko mu yi rigima ba. Ina fata an fahimta. Sayyidina Abubakar da Usman da Ali duk sun yi saɓani, kuma wannan bai sa sun yi rigima ko sun yi wani abin nan ba. Wannan shine kowa ya yi kira zuwa ga Allah. Babbar manufa dai shine ya kasance kana yi dan Allah, kana so ka raya sunnar Manzon Allah. Qul kullun ya'malu ala shakilatihi fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila.
Fata na Ubangiji ta'ala ya ji kanmu gaba ɗaya, ya yi mana gafara, ya yafe mana kurakuranmu, ya fitar da hassada da ganin kyashin juna da girman kai da raina juna daga cikin zukatanmu mu duka. Ban fitar da kaina ba daga cikin cutukan da na faɗa muku. Mu duka cutuka ne da suka shafe mu. Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon kuɓuta daga irin waɗannan cutuka na hasada da girman kai da ganin kyashin juna da raina juna. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya samu mu zanto babbar manufar mu shine yaya addini zai ci gaba. Babbar manufar mu yaya za a yi Borno ɗin nan ta maimaita tarihin ta na shekaru aru aru da ta riƙe na ta kafa daular musulunci sama da shekara 60, ta zanto haske, ta zanto garin Qur'ani da ake zuwa daga ko ina a duniya don a karanci Qur'ani. Yaya za a yi ta hada ta zama garin Qur'ani, garin sunnar Manzon Allah? Wannan shine babban fatan mu. Wannan ko babu yadda za a yi mu iya cin nasara akai sai mun yaki hasada wa juna, sai mun yaki kabilanci, sai mun yaki dukkan wani abin da zai kawo wargajewar al'umma. Mun ɗauka cewa addinin a gaban mu shi kaɗai muka sa. Idan muka yi haka, Allah zai sanya albarka cikin da'awar mu. Wallahi tallahi idan ba mu yi wannan ba, Ubangiji ta'ala sai ya ture mu gefe guda, sai ya kawo waɗansu kuma sai su yi. A gaban idan ku ai da ba mu ba ne ba, waɗansu ne suke yi. An ɗauka cewa ma ba za a iya saba musu ba. An ɗauka cewa ba wanda ya isa ya magana sai wanda suka sa albarka ko ya cire hula suka dafa kansa, ko ba haka ba? Sai wannan ya zo ya wuce da ba su yi da'awa ba, sai Allah ya kawo matasa zarata. To haka idan na yanzu suke ganin sun kai wani matsayi, muke ganin mun kai wani matsayi, sai muka kauce wa tsarin da muka taho a kai na hakikanin sunna, muka shiga san rai da biyan bukatun zuciya, to fa sawfa yati Allahu bi qaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin duna fi sabilillah wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim. Ina mana fatan alheri gaba ɗaya. Ina fatan ku yi mun afuwa, duk wanda na yawa ba daidai ba ya yafe mu. Duk wanda na yawa ba daidai ba dan Allah ya yafe mu, ko mace ko namiji, ko wanda na sani ko wanda ba sani ba, ko wanda yake zuwa karatu ko wanda baya zuwa, ko malami ko sauran mutane, duk wanda na yawa ba daidai ba ina fatan ya yafe mu. Ni duk wanda ya mun ba daidai ba ko wane ne na yafe masa, da wanda na sani da wanda ban sani ba, da mace da namiji, da na kusa da na nesa. Ina fatan kuma dukkan mu mai wa juna addu'o'i na fatan alkhairi. Yana daga cikin abin da za mu rufe tafsirin mu da shi, akwai wata yar uwa baiwar Allah wadda a bara ko bara waccan ta same ni a nan gurin a Maiduguri. Mijinta ya gudu ya barta, an rasa ko ina yake, ya ce shi dan Borno ne. Ta zo nan an yi ta neman sa a Maiduguri ba a gan shi ba, ba a ji labarin family ɗinsu ba. Kuma ita musulunta ta yi asalinta, duk danginta gaba ɗaya suna jihar Plateau kuma duk Kirista ne, amma ta riƙe musulunci da ƙarfi. A wannan lokaci tana da yarinya guda ɗaya a hannunta, sannan kuma da ciki na wani ɗan wanda wancan mijin ya gudu ya bar shi. To a lokacin da mai yadda ita Jos cewa tunda ta fi kusa da can, na yi waya ga yan uwa da ke Jos cewa da Allah a bincika idan an san abin da ta faɗa gaskiya ne, da Allah a riƙe ta har zuwa lokacin da za a samu mijinta ko kuma ta haihu. Cikin ikon Allah suka riƙe ta har ta haihu, har ma yaron ya wayo, kuma ba tare da an dace da inda mijin yake ba. Sannan kuma sai ta sake zuwa nan, da ta zo nan gurin ma muka yi magana a nan gurin a tafsiri da muke na mata, wata baiwar Allah ta riƙe ta zuwa wani lokaci, kuma dai sauran mata suka tallafa mata. To a yanzu muna farin cikin cewa ta samu mijin aure, kuma ta zaɓi cewa ni in zama alwalinta. Don haka mu ɗaura aure da ita da mijin a yau lokacin da za a rufe tafsirin nan. Don haka fatan mu cewa Ubangiji ta'ala ya sanya alkhairi cikin wannan aure. Don haka ni yanzu ne alwalinta, shi kuma Malam Ahmad shine alwalin angon, Malam Ahmad Abdulkadir. Gashi nan malam ba shi waje mana ya matso kusa. Assalamu ni Ja'far Mahmud Adam, wanda nake wakilcin auren Aisha, na aurar da ita ga Malam Uthman, Malam Abdurrahman, Malam Abdurrahman, na aurar da ita ga Malam Abdurrahman bisa ga sadaki ₦10,000. Yayi maka?
Ni Ahmad Abdulkadir da nake wakilcin Malam Abdurrahman na karɓa masa.
A bisa ga wannan sadaki?
Kwarai.
To alhamdulillah, jama'a kun shaida? Jama'a kun shaida? Allahumma izzil wa الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji, ka tashe su kan imani. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji, wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah ba su. Waɗanda suke da shi suke son ƙari, Allah ba su ikon ƙarawa. Ya Ubangiji, wanda suke son aure cikin mataye, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Masu son aure cikin samari marasa aure, ya Allah ka ba su aure. Yan makaranta da suke neman makaranta ko cin jaraba, Allah ka ba su nasara. Yan kasuwa da suke bukatan cin nasara kan kasuwancin su, Allah taimake su. Duk mai neman buƙata ta alheri, Allah taimaka masa. Ya Ubangiji, duk mai neman bukatan alkhairi a cikin mu, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu Adam min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak, an taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin wa adkhilna al-jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Ya Ubangiji, ka sanya albarka cikin ilimin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a kasuwancin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a ayyukan mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a sana'o'in mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a garurukan mu da ƙasar mu. Ka ba mu zaman lafiya, ka fitar da, ka kare mu daga fitintunan zamani. Mu da ƴaƴan mu, ka kare mu daga fitintunan zamani. Dukkan wanda yake taimakawa musulunci, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da sana'arsa, ko da ƙwarewarsa, ko da aikin jaridansa, ko da mukaminsa, ya Ubangiji ka taimake shi. Ya Ubangiji, ka sa albarka a rayuwarsa. Ya Ubangiji, ka sa albarka cikin zurriyarsa. Ya Ubangiji, ka sa a samu cikin 'ya'yansa wanda zai aiki sama da nashi. Ya Ubangiji, ka sa a cikin 'ya'yansa a samu wanda zai aiki sama da nashi. Duk wanda suke taimaka addinin musulunci, Allah taimaka musu. Waɗanda suke faɗa da musulunci, in masu fahimta ne, Allah ganar da su. In ba masu fahimta ba ne, Allah kare musulmai daga sharrin su. Ni Ja'far Mahmud Adam wa izal islam wal muslimin wa azil shirk wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji, ka tashe su kan imani. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji, wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah ba su. Waɗanda suke da shi suke son ƙari, Allah ba su ikon ƙarawa. Ya Ubangiji, wanda suke son aure cikin mataye, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Masu son aure cikin samari marasa aure, ya Allah ka ba su aure. Yan makaranta da suke neman makaranta ko cin jaraba, Allah ka ba su nasara. Yan kasuwa da suke bukatan cin nasara kan kasuwancin su, Allah taimake su. Duk mai neman buƙata ta alheri, Allah taimaka masa. Ya Ubangiji, duk mai neman bukatan alkhairi a cikin mu, Allah ka biya masa. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Ya Ubangiji, ka biya mana bukatun mu. Allahumma inna nas'aluka bi kulli ismin huwa lak sammaita bihi nafsak, anzaltahu fi kitabik, aw allamtahu Adam min khalqik, aw ista'sarta bihi fi ilmi al-ghaib indak, an taj'al al-Qur'an al-azim rabi'a qulubina wa jala'a ahzanina wa dhahaba humumina wa ghumumina. Allahumma tawaffana muslimin wa alhiqna bis salihin adkhilna al-jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Ya Ubangiji, ka sanya albarka cikin ilimin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a kasuwancin mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a ayyukan mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a sana'o'in mu. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a garurukan mu da ƙasar mu. Ka ba mu zaman lafiya, ka fitar da, ka kare mu daga fitintunan zamani. Mu da ƴaƴan mu, ka kare mu daga fitintunan zamani. Dukkan wanda yake taimakawa musulunci, ko da dukiyarsa, ko da iliminsa, ko da sana'arsa, ko da ƙwarewarsa, ko da aikin jaridansa, ko da mukaminsa, ya Ubangiji ka taimake shi. Ya Ubangiji, ka sa albarka a rayuwarsa. Ya Ubangiji, ka sa albarka cikin zurriyarsa. Ya Ubangiji, ka sa a samu cikin 'ya'yansa wanda zai aiki sama da nashi. Ya Ubangiji, ka sa a cikin 'ya'yansa a samu wanda zai aiki sama da nashi. Duk wanda suke taimaka addinin musulunci, Allah taimaka musu. Waɗanda suke faɗa da musulunci, in masu fahimta ne, Allah ganar da su. In ba masu wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadak al-muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Ya Allah, ka sanya albarka a cikin auren su. Ya Allah, ka ba su zaman lafiya. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari. Ya Ubangiji, ka tashe su kan imani. Ya Allah, ka ba su zurriya ta gari, ka tashe su kan imani. Ya Ubangiji, wanda suke son su yi aure ba su da halin yi, Allah ba su. Waɗanda suke da shi suke son ƙari, Allah ba su ikon ƙarawa. Ya Ubangiji, wanda suke son aure cikin mataye, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Masu son aure cikin samari marasa aure, ya Allah ka ba su aure. Yan makaranta da suke neman makaranta ko cin jaraba, Allah ka ba su nasara. Yan kasuwa da suke bukatan cin nasara kan kasuwancin su, Allah taimake su. Duk mai neman buƙata ta alheri, Allah taimaka masa. Ya Ubangiji.
To, bayanin bankwana kenan muke sauraro a cikin wannan kasan mai albarka mai taken Bankwana da Gwani da sauran kasa-kasan da ka iya biyo baya a cikin wannan CD mai albarka. To, bayan bayanin bankwana a Maiduguri, yanzu za mu leƙo nan jihar Kano mu ji jawabin da Sheikh Malam Jafar Muhammad Adam ya gabatar na ƙarshen nasiharsa, har ma a ciki yake cewa nasiha ta ta ƙarshe. Za ku ji daga bakin malamin ba da ɓata lokaci ba. Malam, bismillah.
Mana da shugaba na gari mai alkhairi, mai nagarta, wanda zai taimaka wa al'umma wajen samun zaman lafiya da tsaro, addini ya ɗaukaka a zamaninsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Daura, Allah ya saka da alkhairi. Matashiya ta gaba. Yanzu gashi mun ji matsayin zaɓe a musulunce, haƙƙin da ke kan wanda zai yi zaɓe, siffofin wanda za a zaɓa, sannan haƙƙin da ke kan wanda aka zaɓa. Akramakallahu, in ka kula za a ga duk wannan abin da aka ambata ba lalle ba ne ba a same shi ba a irin wannan zamanin namu, kuma ana iya samun sa. Malam, me zaka ce? Ma'ana Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Amma minti 10 rak na baka, kai haƙuri. A dawowa ne daga tafiya, daga bulaguro yake.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Gaskiya bayan jawaban da muka ji daga wajen malamai da suka gabata, tun daga kan Malam Nazifi da Dr. Muhammad Sani da Malam Aminu Ibrahim Daurawa, ban tsammanin akwai wani gibi da suka bari wanda yake buƙatar a cike shi. Sun baiwa wannan maudu'i hakkinsa, tunda ba maudu'i ne na wa'azi ba, maudu'i ne na tunatarwa dangane da waɗansu ɓangarori a daidai lokacin da muke dab da jajiberin zaɓe. Don haka abin da zan faɗa zai zama a taƙaice, don kar in faɗe shi da yawa ya zama maimai kan abin da suka faɗa, domin ba su ƙyale kowace gaba ba. Shi shugaba wanda yake amsa sunan shugaba, akwai haƙoƙi da suka rataya a kansa wanda zai kare wa mutanen da yake wa shugabanci. Waɗannan mutane da yake wa shugabanci su duka, da waɗanda suka zaɓe shi da wanda ba su zaɓe shi ba. Domin da aka ce ga gwamnan jihar Katsina, sai aka samu kashi 51 na jama'ar jihar Katsina sun zaɓe shi, 49 ba su zaɓe shi ba. Lokacin da ya hau karagar mulki zai kare haƙƙin duka su duka ne 100% ɗinsu, ba na 51n da suka zaɓe shi ba. Idan aka ce ga gwamna a Kano, kashi 52 sun zaɓe shi, zai kare haƙƙin dukkan jama'ar Kano ne, hatta na 48 ɗin da ba su zaɓe shi ba. Wannan wajibi ne shugaba ya lura da wannan. To muhimman abin da shugaba zai kare wa al'umma na haƙoƙi a matsayin shi na musulmi, farko dai dole ya kula da addinin al'ummar da yake wa mulki, tataccen addinin su wanda babu garwaye a ciki, ya tsere musu shi, saukakken addinin da ba a sirka shi da son zuciya ba, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, madararsa babu garwaye. Wajibi ne ya tsare wa mutane wannan.
Kuma lokacin da zai karewa mutane addinin, ba shawarwarinsu zai bi ba, abin da suka zaɓa a matsayin addinin ya kare musu. Zai tuntuɓi ayoyin Alkur'ani, shin menene addini? Ya tuntubi ingantattun hadisai, menene addinin? Wannan abin da ya tabbata ta hanyar Qur'ani da hadisi shi zai karewa al'ummar, dan shine asalin addini. Dan ya kare addini, wajibi ne ya buɗe ƙofofi na kira zuwa ga addinin ga malaman da suka karanci addinin. Dan ya kare addinin, wajibi ne ya rufe dukkan wata ƙofa da za ta yaɗa wata aƙida da ta ci karo da koyarwar addinin, dan duk wannan yana cikin ba da kariya ga addinin. Wajibi ne ya kasance tsarin karantarwa a makarantun da ke ƙarƙashin jiharsa, in gwamnan jiha ne ko ƙaramar hukumarsa in chairman ne, ya kasance tsarin karantarwar an shigar da addinin, kuma gyararren addinin wanda dai babu garwaye a cikinsa. Wajibi ne shirye-shirye na kafofin yada labarai, rediyo da talabijin, abinda duk za a yada ya zanto bai ci karo ba da koyarwar addinin. Wannan shine wajibin farko, haƙƙi na farko da talakawa suke da shi akan shugaba, ya tsare musu addininsu. Sannan wajibi ne ya tsare musu rayuwarsu ta yadda za su iya barci har da munshari a gidajensu, ta hanyar samar da tsari na tsaro mai inganci, ta hanyar kame hannun duk waɗanda aka san kai kawo ɗinsu a cikin jama'a zai zama barazana ga rayuwar jama'a, ta hanyar zartar da doka da oda kan dukkan mutumin da yake wa doka ɗin karan tsaye. Duk wanda ya firgitar da wani ya hana shi barci a kowane dalili, ko dalilin karɓar dukiyarsa, ko dalilin musu da tankiya da jayayya, ko dalilin kabilanci, ko wani dalili na daban, to ya kasance wannan shugaba ya hukunta wannan da ya hana wane barci ko su wane barci. Wajibi ne shugaba ya tsarewa mutane hankulansu, ya yaƙi dukkan wani yunƙuri na yaɗa kayan maye a tsakankanin jama'a. Dukkan abin da idan an sha za a bugu, zai kawar da hankali, zai sa zukata su rinka ba da saƙo ba daidai ba ga masu su, to wajibi ne shugaba ya yaƙi wannan abin, ya yaƙi masu fataucin shirki, ya hana su sakat, kada ya saka musu mara ta yadda za su fi tsara. Don hankali ɗaya ne daga cikin abin da yake mai kima a ma'auni da mizani na shari'ar musulunci. Wajibi ne shugaba ya karewa mutane hankulansu. Sannan wajibi ne shugaba ya karewa mutane dukiyoyinsu, ya tsare musu dukiya, ya buɗe hanyoyin samar da dukiya, ya toshe dukkan wata kafa ta almubazzaranci da dukiya da barnata dukiya. Dukiyar talakawan da ke hannun shi ya alkinta ta, ya gudanar da ita ta hanyar da ta dace, kar ya kashe komai sai bisa ga haƙƙi, domin duk abin da ya kashe ko ya rantsa ido wani ya kashe, sai Allah ya tambaye shi akai ranar tashin kiyama. Duk abin da ya salwantar ko ya baiwa wani dama ya salwantar, a gobe kiyama sai ya ba da ansa a gaban Allah. Za a auna a gane ya haɓaka dukiyarsu idan a kwatanta yadda kasuwanci yake kafin zuwansa da halin da kasuwanci yake ciki bayan zuwansa. Masana'antun da ake da su a jiharsa kafin zuwansa da kuma waɗanda ake da su bayan zuwansa, ƙaruwa suka yi ko raguwa suka yi. Adadin masu aikin yi kafin zuwansa da adadin marasa aiki bayan zuwansa, ƙaruwa abin yayi ko kuma yayayi. Adadin ƙwararrun mutane masu sana'o'i daban-daban yadda ake da su kafin zuwansa da halin da ake ciki bayan zuwansa. Shi da kanshi zai auna wannan, ya yi wa kansa hisabi tun kafin ranar da za a yi masa hisabi. Shi da kanshi zai nemi shawarar mutanen kirki, ƙwararru a fannonin rayuwa daban-daban, waɗanda za su gaya masa gaskiya, ba waɗanda za su yi masa fadanci da tumasanci ba, waɗanda suke son su tsira su da shi a gaban Allah, ba waɗanda suke so su yaudare shi ba, su fake shi yadda ɗan dambe ke fakar abokin dambansa ya naushe shi ya kwantar da shi. Ba sukan faɗa masa gaskiya ko da ita yake so ya ji ko ba ita yake so ya ji ba.
Wajibi ne shugaba ya tsare mutuncin mutane. Dukan waɗannan haƙoƙi ne na talakawa, ko sun nema ko ba su nema ba, Allah ya tabbatar musu da su a shari'ance. Shi kuma wajibi ne ya tabbatar musu da waɗannan haƙoƙin. Sannan su talakawa akwai haƙƙi da shugaba yake da shi a kansu. Wajibi ne su yi mashi da'a da biyayya cikin duk abin da ya kawo na tsari ko doka wanda bai saba wa Allah ba, bai saba wa manzon Allah ba. Amma idan ya kawo wani tsari ko wata doka da yake saba wa Allah ne miraran, saba wa manzon Allah ne a zahiri, to wannan babu wata da'a da za a yi masa. Domin manzon Allah ce la ta'ata liman lam yuti Allah azza wa jalla. Ba a yin da'a ga dukkan mutumin da bai yi wa Allah da manzansa ba da'a. Sannan wajibi ne talakawa su zanto masu ikhlasi ga shugabansu. Abinda ake nufi da ikhlasi, mu'amalantarsa da tsarkin zuciya ba tare da mugunyar zuciya ko mummunan tunani ba. Abinda ya dace da daidai, su yi masa addu'a ta gari, Allah ya taimake shi a kai, su karfafe shi ya samu nasarar yi kuma ya ƙara wannan daidai din. In ya manta da alheri su tunatar da shi, in ya tuna zai aiwatar su taya shi har ya kai ga cin nasara. Idan kuma ya yi kuskure, a isar masa da kuskurensa ta hanyar da ta dace ba tare da la'anta ko tsine masa albarka ba. Wannan da haƙƙi ne da shi shugaba yake da shi akan talakawansa. Waɗannan al'amura dukkaninsu suna ɗaya daga cikin abubuwan da idan an bi su za a sami ingantacciyar rayuwa a tsakankanin jama'a. Da haka yayan wa musulmi, abin da zan faɗa a nasihata ta ƙarshe shine ya kamata mu ji tsoron Allah mu duka, mu da za mu yi zaɓe da kuma su waɗanda za a zaɓa. Asalin zaɓen nan malamai sun yi mana bayaninsa. Dukkan mutumin da za ka zaɓa, to ya zanto ka zaɓe shi ne ba dan maslahar ka ba kai kaɗai, sai dan maslahar al'umma gaba ɗaya. Akwai mutanen da suke fama da ƙuncin tunani, waɗanda su abin da suke ganin me suka samu a ƙarƙashin ɗan takara domin su ce a zaɓe shi, me suka rasa domin su ce kar a zaɓe shi. Inda ya bani miliyan 10 ne kaɗai a matsayina na Ja'far, amma ya ha'inci jama'ar da yake wa mulki ta hanyar sauran bukatunsu, wanda kuma a treasury na gwamnati akwai kuɗaɗen da za a yi wannan bukatun amma ya ƙi. Ne kuma in kalli miliyan 10 nan in ce ku zaɓe shi, to na ci amanar kaina kuma na ci amanar ku talakawa bayan Allah, shi kuma shugaban na ha'ince shi. Inda shugaba zai hana ni ko kobo, amma ya zanto kuɗaɗen da ya karɓo daga gwamnatin tarayya ya aiwatar da su ta hanyar da ta dace, to wajibi na ne in kiraye ku cewa ku zaɓe shi. Ba a ɗaukan ma'auni na cewa ni me na samu ko me na rasa. Masu irin wannan su ne waɗanda suka jahilci addini, suka jahilci rayuwa. Domin wannan shine abin da ya kai Najeriya cikin halin kakanikai. Ganin in amfana ne kaɗai ko mu waɗansu 'yan tsirari da za a buɗe mana wata ƙofa mu samu kuɗi, shikenan sai mu yi shiru. Mun san abin da shugaba yake ha'inci ne, amma sai mu ɗore masa gindi. Hasali ma mu rinka kururuta jama'a cewa dole su goyi bayansa, ba dan komai ba sai dan abin da muka samu samanin baksin da rahimu ma'duda, wani dan abin da bai taka kara ba ballantana ya karya. To wannan kuntataccen tunani ne, kuma rashin hangen nesa ne, rashin sanin ya kamata ne. Kullum zaka kalle mu, mu duka mai muka samu, ba wai ne kaɗai mai na samu ba ko mu ƴan tsirari mai muka samu. Kuma kai kullum shugaba ka kalli mutumin da yake kushe ka, kamar yadda malami na ɗazu ya faɗa, abin da ya faɗa ƙarya yake ko gaskiya ne. In ƙarya yake yi ba faɗuwa kai ba ci gaba kai, in gaskiya yake yi ha kuma ba faɗuwa kai ba ci gaba kai. Domin in ƙarya yake maka ƙage ma zai kankare maka zunubinka a sakamakon ya zarge ka kan ƙarya. Idan ko gaskiya yake yi to ya maka gata, sai ka duba wannan abin ka gaya za ka yi ka gyara, wanda galibi 'yan siyasar mu ba sa son haka. Sannan kuma matasa su lura da yadda ake amfani da su kuma yadda za a ci gaba da amfani da su.
Ɗazu-ɗazun nan na shigo Kano, don na shigo nan ana sallan magriba. Waɗanda suka zo kamfen aka yi yawo da su cikin gari suna komawa. Kaga yara akan akori kura sama da mutum 50, daga ganin su kai kasan ba su yi azhar ba ko la'asar. Kuma galibin su an ba su kayan maye sun sha sun bugu. Mota tana layi suna ihu, suna riƙe da hoton wane sai wane sai wane sai wane. Su waɗanda suke ba da kuɗi a hakan a ciki babu ‘ya'yansu fa. ‘Ya'yansu suna manya-manyan makarantu ko na cikin gida ko na ƙasashen waje. Babu ƙannansu, babu ‘ya'yan yayyansu ko ‘ya'yan ƙannansu a ciki. Wannan shine hakikanin cin amanar al'umma. Wannan shine hakikanin rashin mutunci. Ka haukata ‘ya'yan talakawa bayan ka yunwatar da su, bayan ka jahiltar da su, ba ilimin addini babu na rayuwa. Su kashe awa 12 suna dakon hotunanka kan kana son ka tsaya zaɓe a wani a kan abin da za a ba su wanda bai wuce naira 300 ba ko 350. Hakika wannan cin amanar al'umma ce. Saboda haka nan gurin ya kamata ya hatara. Duk wanda za mu zaɓa, kar mu kalli me ya ba mu, mu kalli dacewarsa da cancantarsa. Duk wanda ya dace ya cancanta shi za mu zaɓa, ko ya ba mu kuɗi ko bai ba mu ba. Duk wanda bai cancanta ba, ko ya ba mu fan taɓa sama, mu kayar da shi. Wannan shine gaskiyar labari. Amma in kuka tsaya da jahilci da kuntatacciyar ƙwaƙwalwa, ni an bani kaza, a'a ni na ci kaza, na ci gajiyar kaza, to wannan tunani ne na ci baya, ba tunani ne na mutumin da ya san abin da yake ba. Abin haushi da takaici, hatta waɗansu daga cikin waɗanda suke magana da yawun addini akwai masu irin wannan kuntataccen tunanin. Yakan auna me ya samu dan ya goyi bayan abu kaza, ko me ya rasa dan ya ki goyon bayan wannan abu. A hakikanin gaskiya, inda an neme ni shawara tun farko, ni da ba sai na yi magana ba, domin maganganun da malamai suka yi ya riga ya wadatar. Don haka mintunan da aka ɗeba mun sun riga sun wuce. Dole in taka birki a nan gurin. Ubangiji ta Allah ya mana gaman katar. Wassalamu alaikum warahmatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan ita ce nasihar malam ta ƙarshe. Da fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, ya kyautata bayansa. Darul Hadith Islamic Cassette. To bayan jihar Kano kuma sai mu tafi Bauchi, mu ji irin gudunmuwar da malam ya bayar a Bauchi da kuma irin nasihu da malam ya gabatar a Bauchin. Ba da ɓata lokaci ba, malam bismillah.
Ni ban ɗauka mintunan da muka yi mun yi, sai da na duba na ga kunamar agogo tana hararata. Ya kamata ce mun tsaya tun minti 10 baya. To amma yanzu mun yi kamar awa 1 da minti 40. To idan muka yi minti 20 nan gaba mun yi awa 2 kenan. Wato ya zama an samu ƙasar biyu kenan 60. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Me nake so in faɗa jiya wanda jiya ban faɗa ba sai yanzu? Ya ƴan uwa musulmi, yana daga cikin manufofi na shari'ar musulunci da Allah ya saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kare al'amura guda biyar. Abu na farko, tsare addini din kansa. Abu na biyu, tsare rai. Ita mummuni, mummunin nan ko ɗan birni ko ɗan ƙauye, ko mace ko namiji, dattijo mai shekaru ko ɗan tsakatsakiya ko ma ɗan menene, in dai mummuni ne, kuma kisan ya zanto da ganganci. Siffa ta kisa na ganganci da malamai ke bayarwa, ka ɗauki abin da a al'adance ya iya yin kisa, ka nufaci mutum da shi bisa ga niyya, ka aiwatar da wannan abu a tattare da shi har kuma ya mutu, wannan shine kisa. Ko ka harbe shi, ko ka sare shi, ko ka soke shi, ko ka jeho shi daga kan dutse ko daga kan wata bishiya, ko ka hankaɗa shi wani rami, ko ka dulmiya shi cikin ruwa, ko ka sa masa wata guba da za ka yi poisoning ɗin shi ya ci ko ya sha har ya mutu. Duk wannan yana cikin siffofi na kisa na ganganci. To menene sakamakon? Fa jazaohu jahannam, sakamakon mutum wutar jahannama, khalidan fiha, zai dawoma. Kaga wannan wutar jahannama sakamako na farko kenan. Na biyu, wa ghadiba Allahu alaihi.
Sannan Ubangiji ta'ala ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine miki albarka, wa a'adda lahu azaban azima, kuma wato ainihin ya yi masa tanadi na azaba mai girma. To kaga tanadin azaba mai girma, dan Allah dan ababe guda uku, wani ɗaya ne mutum zai iya jurewa? Babu ɗaya da mutum zai iya jurewa. Kaga wannan hanya ce ta munana kisa ɗin da ganganci. Sannan kuma wani abu na biyu da aka munana kisa da shi, wato ainihin shine nuna kashe rai da gangan baya cikin siffar mummuni. Dan Allah ya ambaci laifuka guda uku wanda ya ce mummunai ba sa yin wannan. Ya zana wannan cikin Suratul Furqan lokacin da yake lissafa siffofin mummunai: wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
Yace su ne waɗanda ba sa kiran wani tare da Allah, kaga kenan ba sa shirka. Sannan wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq, ba sa kashe rai wanda Allah ya haramta kisanta sai da gaskiya. Sannan wala yaznun, ko ba sa zakke mazina. Sai Allah ce wa man yaf'al zalika yalqa asama, wanda duk ya aikata haka zai ci karo da azabar Ubangiji. Yudha'af lahu al-azabu yawm al-qiyamah wa yakhlud fihi muhana. Za a ninninka masa azaba ranar tashin kiyama, zai dawwama a ciki yana kaskantacce. Illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani, wa amila amalan salihan, yayi aiki kyakkyawan aiki, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. To irin wannan Allah zai musanya mummunan aikin sa zuwa ga kyakkyawa. To a nan wurin kaga ba safar mummune bace bai kisan kai da kasance. Manzo Allah ya faɗa cikin hadisi, ya ce za a zo da wanda aka kashe a ranar tashin kiyama, yana riƙe da wuyan wanda ya riƙe shi, zai kashe shi, wa audajuhu taskhabu daman. Wannan jijiyoyin guda biyu da suke furzar da jini a wannan lokacin zai tashi suna furzar da jini, yana riƙe da wanda ya kashe shi har je da shi gaban Allah, ya ce ya Ubangiji, sal haza lima qatalani, tambayi wannan menai ya kashe ni, tambaye shi ya Ubangiji menai ya kashe ni, da wani dalili, dalilin kabilanci, dalilin gari, dalilin jam'iyyar siyasa, dalilin fati, dalilin zaɓe, tambaye shi menai ya kashe ni. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba yayan uwa. Mene ya kashe ni? Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Dalilin kabilanci, dalilin gari, dalilin jam'iyyar siyasa, dalilin fati, dalilin zaɓe, tambaye shi mene ya kashe ni. Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba yayan uwa. Mene ya kashe ni? Wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. Manzo Allah yake cewa duniya da abin da ke cikin ta ta tarwatse a neme ta a rasa shi yafi sauƙi a wurin Allah sama da sarayar ran mummuni guda ɗaya. Ɗaya daga cikin sahabbai ya je ya yi tawafi a cikin ɗakin Ka'aba, ya kalli Ka'aba yake wa Ka'aba magana. Ai ya san Ka'aba bango ne, ba ta ansa magana, amma irin abin nan ne da ake cewa iyyaki ahli wasma iyya jara, ma'ana da ku nake ku fahimta. Yace ya ke Ka'aba, na san ke ce mafi darajar wuri a wurin Allah, ya kai ɗakin Ka'aba kai ne mafi darajar ɗaki a wurin Allah, amma wallahi ran mummu ne ɗaya ya fi ke Ka'aba a wurin Allah. Kun ga a nan gurin babbar musibar da ta taso mana a sakamakon zaɓe, ta yadda wato ainihin jama'a kowa ya wasa wuka da makami sai ya yi rigima a dalilin siyasa. Wannan ba karamar musiba bace ba. Wannan ita ce mafi munin siyasa da muka taɓa samun kanmu a ciki. Ni na ɗauka cewa abin ya shafi Kano ne ko Maiduguri, sai da na zo Bauchi na jin labarai munana wanda suka tayar min da hankali. Wallahi na taɓa ɗauka abin da na ɗauka cewa Bauchi yana wurin da ya fi ko ina siyasa mai tsafta, amma abubuwan da suka riƙa faruwa a waɗannan 'yan kwanaki sai da galibin yara suka tarwatsa suka zama 'yan sara suka. Wannan ba karamar musiba bace ba, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne ba, bala'i ne ba kankane ba.
A nan gurin za a yi rashin rai, a nan gurin za a yi rashin hankali, domin babu yadda za a yi mutum ya iya ɗaukan makami ya je ya saru wani ko ya kashe wani ko ya soki wani, sai bayan ya sha ƙwaya ya gusar da hankalinsa. Sannan wajen raba wani da ransa a iya rasa dukiya. Waɗannan makasudi guda biyar na musulunci an rusa uku: an kashe rai, an rasa hankali, sannan an rasa mai dukiya, wanda dukkaninsu kowane ɗaya so ake a tsare shi a musulunci. Saboda haka wajibinmu ne, wajibinka ne, wajibina ne, wajibin kowa da kowa ne. Me za ka ce wa Allah, me zan ce wa Allah in na ɗauki waɗannan mutane matasa masu ji da ƙarancin shekaru, da ƙarancin ilimi, da ƙarancin hangen nesa, kuma na ba su wani abin da zai gurɓatar da hankalinsu, na ce ku je ku kashe wani ko ku yanka wani ko ku sari wani danni, me zan je faɗa Allah ran tashin kiyama? Inda gaske ne in sa ɗana a ciki mana, in sa ƙanina a ciki mana. Sannan wajen raba wani da ransa a iya rasa dukiya. Waɗannan makasudi guda biyar na musulunci an rusa uku: an kashe rai, an rasa hankali, sannan an rasa mai dukiya, wanda dukkaninsu kowanne ɗaya so ake a tsare shi a musulunci. Saboda haka wajibinmu ne, wajibinka ne, wajibina ne, wajibin kowa da kowa ne. Me za ka ce wa Allah, me zan ce wa Allah in na ɗauki waɗannan mutane matasa masu ji da ƙarancin shekaru, da ƙarancin ilimi, da ƙarancin hangen nesa, kuma na ba su wani abin da zai gurɓatar da hankalinsu, na ce ku je ku kashe wani ko ku yanka wani ko ku sari wani danni, me zan je faɗa Allah ran tashin kiyama? Inda gaske ne in sa ɗana a ciki mana, in sa ƙanina a ciki mana. Me zan je faɗa Allah ran tashin kiyama? Inda gaske ne in sa ɗana a ciki mana, in sa ƙanina a ciki mana. Wajibin kowa da kowa ne. Me za ka ce wa Allah, me zan ce wa Allah in na ɗauki waɗannan mutane matasa masu ji da ƙarancin shekaru, da ƙarancin ilimi, da ƙarancin hangen nesa, kuma na ba su wani abin da zai gurɓatar da hankalinsu, na ce ku je ku kashe wani ko ku yanka wani ko ku sari wani danni, me zan je faɗa Allah ran tashin kiyama? Inda gaske ne in sa ɗana a ciki mana, in sa ƙanina a ciki mana. Waɗannan ababai ya ƴan uwa sun kai matuƙa wajen muni, sun kai matuƙa wajen muni. Kuma wallahi ku, abin da nake nufi da ku, ina nufin ku masu saurare na, ku masu sha'awar addini, ku ka a wannan zamani na al'ummar manzon Allah, zababbu na al'ummar manzon Allah, mutumin da ya kulla alaka tsakanin shi da masallaci, ko dai je sallah ko dai je wa'azi. Saboda haka ku ne za ku yi taron dangi wajen faɗakar da juna da dangi da ƴan uwa. Duk waɗannan yara da suka samu kansu a cikin wannan hali, ƴan uwanmu ne, kannanmu ne, ƴaƴan yayyenmu ne, ƴaƴan kannanmu ne, makwabtanmu ne. Sannan mu ne muke yin hasara. Idan an yi wannan sare-sare Bauchi, ba wani dan Bendel da aka kashe, ba wani dan Benue da aka kashe, dan Bauchi ne zai kashe dan Bauchi, musulmi ne zai kashe musulmi. Wani abin takaici da na gani, wata takarda da aka yi aka wani daga cikin fitattun mutane, yana zuwa nan masallacin ma muna sallah da shi, ana masa barazana shi da ƴaƴansa da zurriyarsa cewa a wannan zaɓen sai an ga bayan su. Masu wannan barazana ko musulmai ne. Abin takaici ne wannan, abin bakin ciki ne. Na jiya sama da 12 dare ban yi bacci ba. Saboda haka ƴaƴan uwa musulmi, wajibi ne mu kalli waɗannan ababai, waɗannan yara a ja hankalinsu, a faɗakar da su. Mulki a hannun Ubangiji subhanahu wataala yake. Ya riga ya kaddara wa zai ba, ya riga ya kaddara shekarun da kowa zai akan mulki. Yunkurin in ƙwace a hannun wani ba zai ta nasara ba sai lokacin da Allah ya ga dama ya ƙwace. Yunkurin in hana wani yi ba zan iya hana shi ba sai in Allah madaukakin sarki bai kaddara yayi ba. Da haka wajibin mu shine mu kalli abin mu sa shi a mizani na shari'a. Ka nema ba laifi ba ne, ka nemi mulki ko ka nemi kuɗi ko ka nemi sarauta ko ka nema, amma ka nema ta hanya mai tsafta, ba ta hanya ta kasanta ba, ba ta hanyar da zaka keta ta cikin jinin ƴan uwanka musulmi ba. A ce maka ga kujerar can, amma sai ka bi ta kogin jinin su wani da wani sannan ka kai kanka. Ka ce ba komai, ka bi waccan siyasa ta ƴan uwan Annabi Yusuf ta kono ba da yi kauma zalihin, bari in yi daga baya na yi istighfari. Ga sai kake wa Allah in ka faɗa haka. Bari in sa a yi kisan, bari in sa a yi ta'addancin, bari in sa a sha ƙwayar, daga baya na yi istighfari. Dan mutumin da ya wannan ka tsaye kewa Ubangiji. Wa yake baka tabbas din idan kai haka zaka ci nasara? Wa yake baka tabbas din cewa in ka ci nasarar an tabbatar lalle idan ranar ta zo za a rantsar da kai? Waye ya baka garanti din an rantsar da kai da safe ko ba za a ɗauki makarantar ka ba da makarar ka ba da la'asar? Duk waɗannan ababai kamata mu kalla ta mizanin shari'a. Da haka yayin uwa, A hakikanin gaskiya wannan babbar matsala ce. Na yi hudubobin juma'a akan haka a Kano, waɗansu na yi su a Maiduguri, tun da je Maiduguri ma na ga abin can ma ya kazanta. Haƙƙi na ne a kaina, haƙƙi ne a kaina in faɗa muku wannan, haƙƙi ne a kaina in faɗa muku abin da na yi itikadin shi ne gaskiya. Amma ba ni da ikon in cusa muku shi a cikin zukatanku da ƙarfin tsiya, wannan sai daga gandakatar ɗin Ubangiji. Abinda wani malami mai hikima ke cewa, ya ce abin da ke wajibi a kanka an taqula ma ta'taqidu annahu sawab, ka faɗa abin da kake kuduri a zuciyarka cewa shine daidai, amma ba wajibin ka ba ne ba kuma sai ka isar da shi cewa daga zukatan mutane, wannan gaman katar ɗin Ubangiji ne. Dan haka yayan uwa, wannan abu da ke tafe ya kamata mu sake nazari, ya kamata mu kalle shi a natse, kar mu jefa kanmu cikin abin da zai jawo mana fushin Ubangiji, kuma kar mu bari wani ya amfani da mu don cimma manufarsa tashi ta shi kaɗai ko cimma manufarsa su kaɗai su yan tsirarin su. Mu yi abin da zai nema mana yardan Ubangiji.
To a yanzu ba da ɓata lokaci ba zan sada ku da kaset na gaba a cikin wannan CD mai albarka, wato Ishara daga Sheikh Malam Jafar Mahmud Adam.
Kamar ba mu da manufa, kamar mu ba mu ne ma ake waso kan da za a yanka mu ba. Duniya lokacin da na yi huɗu ba cikin almajirai da muke karatu, wani muka yi ta musayar text da shi, sai da muka yi exchange text wajen 10 yana zagi na, ina masa bayani, shi yayi zagi ni kuma in wayar da kansa in ce kaza zaka ce, yayi zagi zagi fa sosai da shi aka yi hudubar yana sahun gaba. To wannan bai ita ce al'ummar da muke cikin ta fa, ita ce al'ummar da muke cikin ta. Illa man rahima rabbuka, sai waɗanda kawai Allah ya ji kansu. Da ya ƙarshe da na tashi masa bambalasta na ce kaga idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina huɗu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita. Cikin almajirai da muke karatu wani muka yi ta musayar text da shi, sai da muka yi extended text wajen 10 yana zagi na, ina masa bayani, shi yayi zagi ni kuma in wayar da kansa in ce kaza zaka ce, yayi zagi zagi fa sosai da shi aka yi hudubar yana sahun gaba. To wannan bai ita ce al'ummar da muke cikin ta fa, ita ce al'ummar da muke cikin ta. Illa man rahima rabbuka, sai waɗanda kawai Allah ya ji kansu. Da ya ƙarshe da na tashi masa bambalasta na ce idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina huɗu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita. Dan Allah idan ina karatu ka daina zuwa sahun gaba, idan ina huɗu ba ka daina zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita.
كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Idan suka ce wai in ka mutu an huta, Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablika khuld, ba mu taɓa tabbata mu Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala ba mu taɓa tabbatarwa da wani ɗan adam dawwama a doron ƙasa ba. Ba wanda zai zo shekara malala gashin tinkiya, kowa ya shi sai ya mutu. In ka kashe sai ka mutu, in ma baka yadda za ka mutu ba sai ka mutu, in ma ka yadda za ka mutu sai ka mutu. Don haka gara ka yadda za ka mutu kuma ka mutu akan imani da nagartacciyar aƙida. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Shin in kai ka mutu ko aka kashe ka su sai su tabbata? Su ma inda ka tafi sai sun tafi, kuma wurin da ka je sai sun je, kuma sai kun tsaya ranar tashin alkiyama, sai an yi ainihin wato hisabi, ainihin wato sai an tsaye da sikeli na gaskiya na adalci. Wa nada'u mawazin al-qist.
الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa nada'u mawazin al-qist, mu Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala Ranan tashin alkiyama, yawma la yanfa'u malun wala banun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Kiranmu, nana ta kiranmu ga waɗanda abin ya shafa ko gwamnatin da abin ya shafa, ta tabbatar an bincika, an kamo, an hukunta waɗanda suka kashe Malam Jafar. Shine zaman lafiyan Najeriya, shine zaman lafiyan ƙasa, shine ainihin wato shiru, wato ba tsoro ba ne. Bahaushe ya ce ja baya ga rago, wato shiri yake da in ya kai karo kalan da sai an faɗi an kwanta dama da hagu. Mu nana ta kiranmu ga waɗanda abin ya shafa ko gwamnatin da abin ya shafa, ta tabbatar an bincika, an kamo, an hukunta waɗanda suka kashe Malam Jafar. Shine zaman lafiyan Najeriya. Waɗanda suka kashe Malam Jafar shine zaman lafiyan Najeriya.
To wannan bai ita ce al'ummar da muke cikin ta fa. Ita ce al'ummar da muke cikin ta. Illa man rahima rabbuka, sai waɗanda kawai Allah ya ji kansu. Da ya ƙarshe da na tashi masa bambalasta na ce kaga idan kai kana ganin cewa baka shirya ka mutu ba, kana da inda za ka yi dan kar ka mutu, dan Allah idan ina huɗu baka dana zuwa sahun gaba, dan idan an harbe ni kan jini ya fallasa maka ya bata ma shaddar ka da kake ado da ita.
إنك ميت وإنهم ميتون. إنك ميت وإنهم ميتون.
Sunna ma yanzu aka fara, da'awa yanzu aka fara. Wanda yake jin ya mutu ko ya riɓe ko ya gaza, to ya kauce, fagen ba nasa ba ne. Yanzu aka fito. Jama'a, na san in na tambaye ku cewa kun shirya mutuwa, kun shirya, kun shirya mutuwa? Wanda bai shirya mutuwa bai tafi gida. Wa kun shirya mutuwa? Kun shirya, kun shirya mutuwa? Wanda bai shirya mutuwa bai tafi gida. Muna gayawa kwamitin da yake bincike akan jinin Malam Jafar, mun shirya mutuwa, mun shirya mutuwa, mun shirya mutuwa. Ka gani kuma da mu muna gayawa kwamitin da yake bincike akan jinin Malam Jafar, mun shirya mutuwa, mun shirya mutuwa, mun shirya mutuwa. Ka gani kuma da mu da kowa, kowa ransa ɗaya ne, kowa ransa ɗaya ne. Da akwai wanda ba zai mutu ba, da sai a ce annabawa ko manzanni. Lokacin da mushrikan Makka suka yi wa manzan Allah gori, suka yi masa gorin mutuwa, suka ce sha'irun na tarabbasu bihi raibal manun, a jira in ya mutu kowa ya gama an huta. Sai Allah ya ce wa innaka mayyitun.
إنك ميت وإنهم ميتون. ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Kuma kai da suke wa gorin mutuwa, wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Idan
كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Idan suka ce wai in ka mutu an huta, Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld. Ba mu taɓa tabbata mu Rabbul Izzati subhanahu wa ta'ala ba mu taɓa tabbatarwa da wani ɗan adam dawwama a doron ƙasa ba. Ba wanda zai zo shekara malala gashin tinkiya, kowaye shi sai ya mutu. In ka kashe sai ka mutu, in ma baka yadda za ka mutu ba sai ka mutu, in ma ka yadda za ka mutu sai ka mutu. Don haka gara ka yadda za ka mutu kuma ka mutu akan imani da nagartacciyar.